Wannan wata mai albarka na Ramadan na shekara ta hijira ta 1440, wadda a wannan rana ta dace da ranar 9 ga watan 5 shekara ta 2019 ta miladiya. Za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan. A cikin Suratu Taha za mu tashi aya ta 37 insha Allah. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da aka rubuto. Tambaya ta farko ita ce, shin malam, akwai a rangwamen shan azumi da addini ya yi wa masu aikin wahala, masu aikin ƙarfi yayin da mutum yake azumi, kamar masu a ɗaukan siminti, kasancewar wahalar da take cikin haka? Wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu rangwamen yin azumi su ne waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Su ne wanda ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda daga cikin ku yake ba shi da lafiya ko kuma yana halin tafiya, to abin da yake wajibi sai ya sha, to wajibi ne a kansa ya yi ranko, wato ya rama kwanakin da ya sha a cikin waɗansu kwanaki daban ba na Ramadan ba. A wannan hukunci shine hukuncin da aka bama a hukuncin rashin lafiya, shine hukuncin da aka bama mace mai ciki da mace wadda take mai shayarwa, saboda jami'in kowanne daga cikinsu wahalar da ke cikin azumin ta fi wahalar da wato hali wanda yake na al'ada yake bayarwa, saboda yanayin halin buƙatar ɗan tayinta da wato a cin abincin da ke shiga jikinta. Haka zalika mai shayarwa, buƙatar yaronta da take shayar da shi ga ya rinka zuƙe nonanta, saboda haka wannan zai da ƙara mata rauni akan rauninta na al'ada. To saboda ƙarin wannan aka ba su hukuncin mara lafiya, kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Ka'ab, a Anas ibn Malik al-Ka'abi. Na biyu shine matafiyi. Matafiyi a tafiyar da yake an halatta a yi ƙasaro a cikinta, ba wai don kan cewar tafiya a sai wadda ake wahala ba, a'a, saboda tafiya waje ne da ake tsammanin samuwar mashakka, wahala a cikinta. Ko don haka ko da mutum ba zai sha wahala ba a cikin tafiyar, in yayi tafiya ya shiga cikin ahlul a'zar, waɗanda suke da uzuri. Na uku su ne wanda aka ce za su iya yin sa amma da tsanani wanda yake ya fi tsanani na al'ada, ba za su taɓa samun su yi shi ba a cikin sauƙi. To wannan shine hukuncin da Ibn Abbas da sauran malamai na salaf wajen tafsiri sun fassara shi da kan cewar wanda saboda tsufa da girman shekaru ya zamanto ba zai iya yin azumin ba har abada, ba a tsammanin lokacin da zai warke, ballantana a ce ya rama. To shi sai aka ce tunda ba zai iya rama azumin ba, babu wani lokaci da zai zo da zai sami ikon yin azumin, sai aka ce ya ciyar. To haka zalika malamai suka yi ijtihadi akan wanda duk yake irin wannan hali na rashin lafiyar da ba a tsammanin waraka a cikinta, domin inda shi marar lafiya ne na al'ada ramuwa ce a kansa. To amma yayin da rashin lafiyarsa ta kai ba a tsammanin zai samu lokaci a rayuwarsa da zai samu sauƙi har ya rama azumin, sai aka ce to ya bar ramuwa ya koma ya zuwa ga ciyarwa. Don haka wanda yake aikin wahala shi bai shiga cikin waɗannan ba. Don haka ba a yi masa rangwame na ya sha azumi ba saboda aikin wahalarsa. Sai dai idan a cikin azumin yana yi ya zamanto zai galabaita, galabaita da za ta sanya shi ya halaka, to ba sai ya jira ya halaka ba, sai ya karya azumin. Amma wannan ba yana nufin cewa tunda na ga na yi azumi yau haka na zamanto ba, to bari in aje azumi. Kullum sai ya tashi da niyyar azumi. Da zai wayi gari ya ce ba zai yi azumi ba saboda yana jin tsoron galabaita, to wannan ya keta alfarmar wata, sai ya rama kuma sai ya yi kafara. Zai tashi da niyyar azumin, sai idan mashakka ta kai shi yanda yake jin tsoron galabaita.
To a lokacin ne sai ya sha azumin. Da a ya rage aikin wahala, a ce rage aikin wahala idan larura ne fa dan ya ci abinci. Ai kaga Annab sallallahu alaihi wasallam da suka tafi yaƙin Fathu Makka bai ce tunda wahala ne don haka a bar zuwa Fathu Makka sai bayan fitar watan azumi sannan aje. A cikin watan azumin aka tafi, sai dai aka sha azumin da dalilin me? Dalilin tafiya. Kuma aka fifita shan azumi akan yin azumin saboda buƙatar ƙarfi da gudun mashakka. Kaga mashakka tana sanya a fifita shan ruwa a bisa yin azumi, saboda ana saɓani idan mutum ya yi tafiya wanne ne ya fi, ya sha azumi ko kuma ya yi azumin. To idan halin tafiyar ya zamanto kana da buƙatar ƙarfi kuma zai ƙara maka mashakka akan mashakkar tafiya, kuma kana da buƙatar wannan ƙarfin, kamar halin sahabbai yayin da suke za su fuskanci jihadi, to Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce wal fitru aqwa lakum, shan azumi yafi, shine zai fi riƙe ƙarfinku, ya ba ku ƙarfin da za ku yi muhimmar da take gabanku. An fahimta ko? Don haka wannan babu wani hanzari ga mutum don saboda yana aikin wahala da zai ce zai ɗauki hukuncin mara lafiya ko hukuncin matafi ya zamanto ba zai azumi ba ya ce zai rama. Sai dai idan azumin ya zamanto zai kai shi zuwa ga halaka. To dukkan ibada tana da mashakka, akwai wahala a cikin ibada. To sai dai yayin da wahalar ta wuce irin ta al'adar wannan ibadar, to a lokacin rukhsa take zuwa. Don haka idan wahalar ta kai ta fi ya zamanto ya iya yin azumi ba tare da rayuwarsa ta salwanta ba, ko yin azumin ya sabbaba masa ciwo, ko kuma ya ƙara masa larura akan larura da dama da yake da ita, to idan dai ba wannan za ta kai ba, ba zai samu uzurin hanzarin a karya azumi ba, sai ya azuminsa har sai idan wahalar ta gagare shi tukuna. To sannan wannan tambaya a bayan fatan alkhairi ta ce antina ce mijinta ya tafi ya barta da ya guda ɗaya, shekara 2 da wata 8 bai dawo ba, amma sun yi waya kimanin wasu watanni har ya yi mata aiken wasu kuɗaɗe. Wata rana suna waya sai ya ce mata, sai yake ce mata shi ya gaji da wannan rayuwar, ta nema musu mafita. Da ta ji take-takensa sai ta kashe waya. Tun daga nan ba ta ƙara jin labarinsa ba sai labarin mutuwarsa. Sai ta fara takaba. Kimanin kwana 8 sai wata ƙanwar maman mijin nata ta kira ta a waya, wai ta daina takaba don ya sake ta kafin mutuwarsa. Bai kira ta ya faɗa mata ba, bai aiko da takarda ba. A gurin 'yan uwansa take samun labari. To ya matsayin wannan sakin yake? Don a halin yanzu ta sauke takaba. To idan an samu shaidar mutum biyu da suka yi shaida cewa kafin ya rasu ya sake ta, to za ta yi intikali daga takaba ya zuwa ga idda, ya zuwa ga iddar saki, kuma ba za ta ci gadonsa ba. Amma in ba a samu shaidar mutum biyu ba, shaidar mutum ɗaya aka samu kawai, to wannan ba zai hana ta gado ba, sai dai idan sun yi rantsuwa tare da shaidar mutum ɗaya. Tunda a shari'a abin da yake komawa ya zuwa ga haƙƙin kuɗi, in ba a samu shaidar mutum biyu ba ana karɓar shaida ɗaya tare da rantsuwa. Sai su shaida su rantsuwa akan cewar ya sake ta, wannan zai hana ta cin gado. Amma matsawar ta yi masa takaba za ta ci gado. Ko da yake wataƙila ba abin da ya bar mata ma na cin gadon, to amma saboda hukuncin Allah ne dole dai akwai wannan. Don haka idan sun zo sun yi, in aka sa maganar wata ce kanwar maman mijinta, wato gwaggon mijin nata, maganar ta shaidar ta bata isa ba, dole sai an samu wata shaidar a guda, kuma shaidar mace ɗaya a nan wajen rabin shaida ce, sai an samu shaidar mazaje guda biyu ko kuma namiji ɗaya da mata guda biyu, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Baqara, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, a cikin shaidar kuɗi. Idan kuma ba haka ba, Sai dai an samu shaidan namiji guda ɗaya tare da rantsuwa, to a wannan shine zai sa ta yi intikali, ta tashi daga takaba ya zuwa ga iddar saki, ta zuwa ga iddar saki. To tasiri a nan, idan ya tabbata cewar ya sake ta, aka samu shaida cewa ya sake ta, kuma ta gama takaba wata 4 da kwana 10, amma a wata 4 da kwana 10 ɗin nan tana da ciki, afwan, a wata 4 da kwana 10 alal misali tana shayarwa, ba ta ganin al'ada. To kaga idan idda za ta koma, dole sai ta jira ta ga al'ada sannan ta yi idda, duk da ta yi takaba. Saboda haka ba za ta fita daga idda ba har sai idan jininta ya dawo, ta yi jini uku, tana shiga jini na ta yi tsarki uku, tana shiga jini na uku, shikenan ta gama a iddar tata. Idan kuwa dama tana yin al'adarta kuma a cikin wata 4 da kwana 10 ɗin nan ta riga ta ga tsarki uku, to shikenan iddata ta riga ta gama kuma babu zancen gado. Na'am. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله، ورجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا، فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad mananna alayka marratan ukhra, kuma wallahi Allah ya rantsi, lallai tabbas mun yi ni'ima a gare ka a wani karan, wato a wata marar kafin wannan ni'imar da muka yi maka na cewa qad utita su'laka ya Musa, abin da ka roƙa an baka ya Musa, to wannan ni'ima ce. To kafin nan wallahi mun yi maka ni'ima. Allah ya rantse ne domin ya tunatar da shi, saboda Annabi Musa ya san wannan, domin ya tunato da ni'ima. Shi yasa ake so mutum ya rinka tuna ma kansa ni'imomin Allah, saboda wannan shine zai sanya shi ya zamanto ya samu sifar godiya ga Allah. Kuma har aka ce ma ya zantar da ni'imar, ya gaya ma wasu cewa Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza. Wa amma bi ni'mati.
Shekara 24. Nawa ne fraction na masu lissafi? Eh? 1 over 46. Kaji ma amsa ma da turanci za a bayar. Kashi ɗaya cikin 46, ko ba haka ba? To shine hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, cewa wato mafarki na gaskiya jinsi ne na annabci, domin yana daga Allah yake zuwa. Saboda haka za a iya, an aka kira shi wahayi, wahayi, ko kuma a aiko mata mala'ika ya gaya mata. Aiko mala'ika ga ɗan adam in ba da annabci ya zo ba, wannan bai mai da shi annabi ba. Saɓanin fahimtar su Ibn Hazm. Ibn Hazm sun ɗauka duk wanda Allah ya ce yi masa wahayi, musamman aiko mala'ika ne, to ya zama to annabi. Saboda haka mahaifiyar Annabi Musa a wajen Ibn Hazm annabiya ce, Nana Maryam annabiya ce, Saratu matar Annabi Ibrahim annabiya ce a wajen Ibn Hazm. Saboda kowanne daga cikin jakada na Allah, mala'ika ya zo musu. To mun san kuma wannan ba lazimi ba ne, domin a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda mala'iku suka zo musu kuma suka ce su jakadun Allah ne zuwa gare shi, amma gare su, amma ba su zamanto annabawa ba. Daga ciki akwai hadisin nan da ke cikin sahih Muslim, na wanda ya fita ya je ya ziyarci ɗan uwansa a wata alƙarya. Yana cikin tafiya sai gashi da wani mutum, sai ya ce masa, ina ka nufa? Ya ce, na nufa alƙarya kaza ne domin in ziyarci ɗan uwana. Sai ya ce, kana da wata buƙata? Hallaka min hajatin taburruha, akwai wata buƙata taka da kake so ka inganta ta, ka kyautata ta? Ya ce, la, innama azuruhu mahabbatan lillah, zan ziyarce shi ne saboda soyayya ga Allah. Sai ya ce masa, inni rasulu rabbika ilaika, ni jakadan Ubangijinka ne zuwa gare ka, li ukhbiraka annahu yuhibbuka kama ahbabtahu fihi, cewar shi ubangijin naka yana son ka kamar yanda kai kanka ka so shi saboda shi, saboda Allah. To kaga wannan bai mai da shi annabi ba, wannan bai mai da shi annabi ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kissa. Haka zalika waɗannan da makaho da mai baras da mai sanko da Allah ya turo musu mala'ika, wannan hadisin na kissarsu wanda ya shafa su ya suka samu arziki, daga baya ya zo musu a sifar mabukaci da sifarsu wadda take guda biyu suka kore shi, makaho kuwa ya ce ya ɗauki dukiyar da yake so, ko kaga mala'ika ne, amma sun zama annabawa da haka? Ba su zama annabawa ba. Saboda haka zuwan mala'ika ga ɗan adam da saƙo da wani umarni daga Allah jalla wa'ala, wannan ba yana nuna cewa shi annabi ba ne in ba annabci aka kawo masa ba. Kuma babu wani wanda zai zamanto annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mata ba sa zamanto annabawa. Saboda haka zai iya ɗaukan kowane ɗaya daga cikin wannan. Zai iya ɗaukar cewa Allah ne ya mata ilhama, zai iya ɗaukan cewar mafarki ta yi ta gani, mafarkin da za ta sakankance kan cewa wannan mafarkin gaskiya ne, ko kuma Allah ya aiko mata mala'ika ya gaya mata a sifar mutum, kamar yadda dukkan waɗanda mala'iku suka bayyana a gare su wanda ba annabawa ba, mala'ikan ya zo musu a sifar mutum ne. Amma babu wanda zai ga mala'ika a sifarta ta haƙiƙa sai annabawa, domin su ma kuma annabawa yawa yawan ganinsu ga mala'ika ba a sifarsa, ba a halittarsa ba ce ta haƙiƙa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sau biyu ya ga mala'ika Jibril a ainihin halittarsa ta haƙiƙa, amma sauran zuwan da yake masa yana zuwan masa ne a sifar ɗan adam. Haka na Maryam, fatamathala laha basharan sawiya, sai ya bayyana a gare ta a matsayin wato mutum wanda yake mai cikakkiyar halitta, mai kakke. To saboda haka, id auhayna ila ummika, yayin da muka yi wahayi ya zuwa ga mahaifiyarka, wato ana nufin Allah ya yi wahayi ya zuwa gare ta, wahayin ilhama ba wahayin annabci ba, ko kuma wahayin wato mafarki na gaskiya, ko kuma wahayin ɗauko mata mala'ika ya gaya mata abin da Allah ya umarce ta da ta yi shi. Abinda aka yi ma yuha, abin da aka wahayinsa ya zuwa gare shi, an wato ba a bayyana shi ba, ba a bayyana abin ba domin a san muhimmancinsa, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye wannan al'amari da har zai fassara shi a nan, saboda abin da ya ƙunsa na nuna wato kulawar Allah mai isa matuƙa ga Annabi Musa, domin ya zamanto kan cewar cika Cika ga tunatar da shi ni'ima ya isa matuƙa. Allah aniqdhi fihi, ga abin da aka yi wahayi da shi din gare ta, aniqdhi fihi, ki jefa shi fi tabuti, a cikin akwati. Jefawa a nan wato kinaya ne, ba ana nufin da jefa shi cikin akwati ba, a'a ta sanya shi a cikin akwati, shine wato ta sassaka akwati, ta yi shimfiɗa a cikin akwatin, sannan ta sanya shi a cikin akwatin. Faqdhi fihi fil yammi, sannan ki jefa shi cikin ruwa, wato cikin teku. Teku a nan abin da ake nufi shine kogin Nil. An kira shi teku saboda girmansa. Girmansa ya fi ƙarfin girman ƙorama, wanda yake kuma akwai yiwuwar kan cewar a da kogin Nil girmansa ya fi yanda yake a yanzu. A da girmansa watakila kamar na albahar ne, tunda mun san da tafiya ya haga yadda kogi yake tsukewa. Yanzu ko kogin Wudil, wanda duk ya san shi yayin da yake a da a cikin irin a kusan shekara 40 ko 30 da suka wuce, sun san yanzu ya zamanto daban, ya tsuke. To abin da ake nufi da albahar ɗin a nan shine kogin Nil, wanda yake ya keta ƙasar Misra. Falyulqihil yammu bisahil, sai wannan tekun sai ya jefar da shi a gaba, sai ya jefa shi a gaba. Falyulqihi, wannan ya zo da lamul amr, wato amr ne takwini, wato daga cikin abin da Allah ya wahayi da shi akwai abin da wahayin ga ita uwar Annabi Musa ne, shine ta yi abin da yake mutum zai iya yi, da kuma abin da yake ba za ta iya yi ba, shi kuma wahayi ne. Daga cikin abin da Allah ya yi wahayi da shi akwai abin da wahayin ya faɗa kan tekun Nil ne, shi kansa umarnin Allah ya zo masa cewa kai kogin Nil ka jefa wannan akwatin a gaba, kuma gabar ta daidai inda gabar gidan Fir'auna take, saboda idan Fir'auna ya fito bakin kogi irin fitowarsa ta shaƙatawa, kamar yadda akan yi masu ni'ima sukan je su shakata a bakin kogi, idan ya je ya fito bakin kogi zai gan shi. To abin da ya faru kenan, da ya jefa shi a gefen, wato da umarni takwini na Allah ga kogi, kogin kuma ya yi, wato kar ya zamanto akwatin ya silale ya tafi ya je ya kai shi wani waje inda yake ba a san shi ba, inda yake wato zai je ya bata ko ya halaka saboda rashin mai kula da shi. Sai aka wato umarni na kaddara, Allah ya kaddara kan cewar kogin ya kawo shi daidai gaba, gabar da za a gan shi a ɗauke shi. Falyulqihil yammu bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Idan kogi ya jefar da shi a gaba, to maƙiyi nasa kuma maƙiyi nawa zai wato zai kama shi ya ɗauke shi. Shine wato ya gan shi ya ɗauke shi. Duk domin me? Domin Allah ya bayyana ma Annabi Musa irin ni'imar da Allah ya masa. To haka ko aka yi, Fir'auna yana zaune kamar yadda ya zo a cikin Isra'iliyat, yana zaune ya yi irin fitowar sassafe ɗin nan da shi da matarsa, sai ya ga akwati a gabar teku, a gabar kogi, sai ce wancan akwatin a je a zo min da shi. Sai aka zo da akwati, ana buɗe shi sai aka ga yaro, ana buɗe shi sai aka ga yaro. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na jefa soyayya a kanka daga gare ni. Ana ganin Annabi Musa sai a so shi. Allah ya jefa masa farin jini, soyayya kaga baka san dalilinta ba. Kaga soyayya tana faruwa da sabubba na ɗabi'a, kamar haihuwa, kamar wato ilf, a haɗuwa da gogayya, ka haɗu da mutum ka yi mu'amala da shi kaji kana son sa, ko amfani, saboda kana ganin kana amfana daga mutumin da yake kyautata maka, saboda kyautatawa sai ka ji ka so shi. Amma kaga ta matar Annabi Musa da Fir'auna, ita babu wannan, Dan Allah ta'ala da ya kissata mana kissarsu a suratul Qasas, matar Fir'auna cewa ta yi qurratu aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kaga farkon abin da ta faɗa shine qurratu aynin li wa lak, abin da zai sanya mana farin ciki ni da kai. Kafin ma ta yi tunanin wani amfani da zai musu, sai da ta shaida da cewa wannan abun soyayya ne a gare mu. To shine walqaitu alayka mahabbatan min. Allah ya jefa masa su wannan soyayya, ana ganin sa kawai sai a ji ana son sa. To ita soyayya haka take, daga Allah take. Idan Allah ya so mutum, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Mas'ud, idan Allah ya so ɗan adam sai Allah ya kira Jibril ya ce Allah yana son wani, dan haka ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya kirawo mala'iku na sama cewa Allah yana son wani, ku so shi. Sai su ma su so shi, tunda umarni ne na Allah. To wannan soyayya ta mala'iku sai ta gangaro cikin ƙasa, sai aka ji a cikin zukata an samu masa kabuli, ana yarda da shi, ana amincewa da shi, ya farin jini, kowa yana ganin sa sai ya ji kawai yana son sa. Komai kushe shi da za a yi baka isa ba, saboda haka Allah ya sanya masa. Wato a lokacin da Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin jikan Fatima da ya zo yana tawafi a ɗakin Allah, akwai Hisham ibn Abdul Malik, lokacin yana yarima mai jiran gado. Lokacin Walid ibn Abdul Malik wansa shine Amirul Mu'minin, shi kuma yana yarima mai jiran gado, yana tare da 'yan sanda, 'yan doka, wanda idan ya zo Hajarul Aswad sai 'yan doka sun tsayar da mutane, an kakkautar da su, sannan ya shafa Hajarul Aswad sannan ya wuce. Da ya zo sai ya ga wani shi babu kowa tare da shi, amma yana zuwa Hajarul Aswad sai a dare, ba ɗan sanda ba mai bulala, kawai sai a dare a ƙyale masa ya je ya shafa. Sai ce wane ne wannan kuma? Wato wane ne wannan da ake masa irin wannan? Shine sai Farazdaq ya amsa masa da wannan abiyatin nasa, hadha alladhi ta'rifu al-batahu wa raqatahu wal hillu ya'rifuhu wal baytu wal haramu, hadha ibn binti rasulillahi, hadha ibn binti rasulillahi qatibatan aw in kunta tajhaluhu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Ai zuwa ƙarshen kasidar tasa ya ce wannan shine wanda wato ƙasar Makka ta san takunsa, Hillu ma ya san shi, ɗakin Allah ma wal haram ya san shi. Kaji irin ziga ta shu'ara. To ka gani, wato wannan soyayya ce Allah ya sa masa a cikin zuci. Baya buƙatar 'yan sanda, baya buƙatar mutane su zo su ce ai masa haka kawai. Allah wato mutane suke son sa, suke bashi wannan daraja. To soyayya haka take, daga Allah take. Idan Allah ya sanya wa mutum soyayya, in Allah ya sanya soyayya ga mutum, to shikenan wannan soyayyar haka za ta zamanto kamar magnaɗisu, za ta zamanto tana janyo mutane. Shine wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa soyayya a kanka daga gare ni, in ji Allah. Shi ko Allah ba wanda ya isa ya tilasta shi. In kana son soyayya kuma mu gatan da aka yi mana, sai aka yi mana, aka bayyana mana hanyar samun soyayyar Allah. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, al-hadith al-qudsi, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana bai kusance ni ba da wani abu da ya fi soyuwa a gare ni irin yin abin da na farlanta masa. Ya zauna lafiya da Allah, ya tsaya a kan iyakokin Allah, duk abin da Allah ya ce tilas ne ya yi, kuma ba zai gushe ba yana kusanta, ba zai gushe ba yana ƙara kusanta gare ni ta hanyar aikata ayyukan nafilfili har sai na so shi. Saboda haka mabuɗin samun soyayyar Allah, ka tsare farilla kuma ka isa matuƙa wajen yin nafilfili. In kai haka sai ka samu soyayyar Allah. Allah shine yake sanya soyayyar Allah. Saboda haka sirrin wa alqaitu da ake cewa wa alqaitu, sirrin wa alqaitu yana cikin hadisin Abu Hurairah. Shine sirrin nasa. Ba wai ka je ka rubuta ta kai ta sha ba. Yara masu neman aure suna zuwa ana rubuta musu cewa ga maganin farin jini. Na'am. Ƙiyayya ita ma kuma aka santa, na'am. Ita ma kuma ƙiyayya haka take. To soyayya, sirrin soyayya ba wai Wannan nassi ne daga Allah kan cewa Allah yana jefa soyayya, ya jefa soyayya ga Annabi Musa daga gare shi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda ake samun wannan soyayyar ta Allah. Wannan ita ce hanya. Wannan bai nuna kan cewa ba za ka yi tawassuli da karanta wannan ayar domin neman ka samu soyayyar Allah ba. Ka iya yi, sai Allah ya hore maka, ya sauƙaƙe maka yin farillar da nafilar, har Allah Maɗaukakin sarki ya baka farin jini. Saboda haka yarinya, yara samari masu neman farin jini, ‘yan mata masu neman farin jini da zaurawa masu neman farin jini, farin jinin ku kama shi a hadisin Ibn Mas'ud, Abu Huraira. A riƙe farilla, a yawaita nafila, a yawaita sallar dare, a yawaita walaha, a yawaita zikiri, a yawaita azumi. Sai Allah ya jefa maka soyayya a cikin zukatan bayin Allah, sai Allah ya baka farin jini. To haka zalika kiyayya ma haka take. Kiyayya ma kamar yadda ya zo a takmilan hadisin Ibn Mas'ud, idan Allah ya ƙi bawa, sai Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce Allah yana ƙin wani, dan haka ka ƙi shi. Sai mala'ika Jibril ya ƙi shi. Sai mala'ika Jibril ya kira ga mala'iku da ke sarar da ke sama gabaki ɗaya, ya ce musu Allah ya ƙi wani, dan haka ku ƙi shi. Sai su ma su ƙi shi. To sai a sa masa ƙyama a cikin zukatan mutane, da adamul qabul, rashin karɓa. Da zai batar da duniyar nan baki ɗaya, sai a karɓi kuɗin a soke kuma a ce ba ma yi, saboda abu ne wanda yake baka isa ka sai zukatan mutane ba. To shi kuma me yake kawo mutum ya sami ƙiyayyar Allah? Shine ya saba ma Allah, ya ɗauki tafarkin saba ma Allah, ya shiga hilf, ya shiga allegiance, ya shiga alaƙa da shaiɗan, ya ɗaura, ya ƙullata abokantaka da shaiɗan da na shaiɗan. Bokaye da 'yan sihiri su ne nasa. To yayin da zai ƙulla alaƙa tare da su, ya ɗauki tafarkin gaba da Allah, Allah sai ya ƙi shi, kuma wannan ƙiyayyar sai ya zamanto ya samu baƙin jini a cikin zukatan mutane. Wali tusna'a ala aini, wato na jefa soyayya a gare ka, wali tusna'a ala aini, kuma domin a rene ka akan idona. Wali tusna'a ala aini, dan a rene ka. As-san'a kira ce, to amma mutum ba a kira shi, sai dai a rene shi, a tarbiyyantar da shi. To Allah ya ce domin ka shi, wato a rene ka, a horar da kai, a kula da kai a bisa idona, wato a bisa kulawata, a kan idona shine a bisa kulawata. A ƙira'ar wadda take ba daga cikin alƙurra'u sab'a ba, ƙira'ar Abu Ja'far yana daga cikin ƙurra'ul ashara, shi yayi ta bi sukunin lam, wal tusna ala aini, kuma ka tarbiyantu akan ganina, in ji Allah. Wato umarni ne aka yi masa na ƙaddara, wato a hore ka, a rene ka akan ganina. Allah ya yi umarnin haka. Saboda haka duk wani wanda yake da haƙƙi akan kula da Annabi Musa zai yi ne akan bisa kulawar Allah, ko ya so ko ya ƙi, sai ya sa an kula da shi. Shi yasa Fir'auna gashi maƙiyinsa ne, amma ya tsaya akan kulawa da shi, ya tsaya akan kyautata kulawa da shi saboda yin Allah. Don haka idan Allah ya so yi ma mutum ni'ima, sai ya zamanto maƙiyinsa ma sai ya zamanto shi ne sanadiyar amfaninsa da tsiransa. Domin ko ka ƙi ko ka so, sai ka yi abin da Allah ya umarni da shi. Shi ne fa'idar wannan ƙira'a ta biyu, wal tusna, wato umarni ne na Allah. Umarnin Allah kuwa na ƙaddara abu ne wanda yake zartacce. Wal tusna ala aini, domin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki, haka Allah ya yi ma Annabi Musa, ya rene shi, ya kula da shi a bisa, wato ya taso a ƙarƙashin kulawarsa. To haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba ma da umarnin ba, hukunci ne na Allah. Fa innaka bi a'yunina, lalle kai kana ƙarƙashin kulawar, wato kana kan idanun, ji Allah. Fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, kayi haƙuri ka saurari hukuncin Ubangijinka domin kana kan idanun, ji Allah. Haka ya ce ma khatimul anbiya'i wal mursalin sallallahu alaihi wasallam. If tamshi ukhtuka, kuma mun yi ni'ima a gare ka a wata marra. Wani karan shine wannan if tamshi ukhtuka, yayin da 'yar uwarka take tafiya, wato domin ta ga damuwar mahaifiyarsu, 'yar uwarsa ce, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, Ana ce mata a cikin littafin Isra'iliyat sun ambace ta da sunan Maryam, Maryam binti Imran, kamar yadda yake shi Musa ɗan Imran, ita ma Maryam ƴar Imran. Tana tafiya domin ta ji menene labarinsa, domin sun sake shi a cikin akwati, ba san inda akwati zai kai shi ba, ba san inda wato kogin zai kai shi ba. Saboda haka sai uwar ta ce ta je ta bi wa qalat li ukhtihi qussihi, ta ce ma ƴar uwarsa je kiki biyo ki jiyo labarinsa. Wa qalat li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubi. Idh tamshi ukhtuka, yayin da ƴar uwarka take tafiya, fa taqul, da ta je sai ta zo ta same shi a gidan Fir'auna, sai ta ce hal adullukum ala man yakfulu, bana nusan sheku ba, bana nuna muku ba ga wajen wanda zai rene shi ya kula da shi, ya kula muku da shi. Saboda Allah ya, kamar yadda Allah ya ce a suratul Qasas, wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl, sai muka haramta masa nono kafin nan. Duk wanda aka bata ta shayar da shi sai ya ki karɓar nonon kowa. To ga kuma soyayya ta tashin hankali, suna ganin ba zai iya, ya rasa abin da zai ci. Saboda haka duk wanda zai iya shayar da shi abin da suke nema kenan. Saboda haka sai ƴar uwarsa da ta zo ta ce to bana nuna muku wajen wanda zai rene shi ba, alaman yakfulu faraja'naka ila ummika. Allah ya ce sai muka dawo da kai zuwa wajen mahaifiyarka, kamar yadda Allah ya ce mata inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Duk daga cikin wahayin da ya mata ne, za mu dawo miki da shi kuma za mu sanya cikin manzanni. Allah ya ce faraja'naka ila ummika, sai muka dawo da kai zuwa ga mahaifiyarka. Nan duk da yake khitabi ne Allah yake gaya ma Annabi Musa, duk fa a cikin munajati Allah yake gaya masa. Kaga wannan in dai ba ya ji labari daga mahaifiyarsa ba da ƴar uwarsa, ai bai sani ba. To Allah da kansa yake gaya masa ga yanda aka yi maka. Kai taqarra ainuha, domin idanunta su samu nutsuwa, wato ta samu kwanciyar hankali da nutsuwar zuci, wato murnar ya, wato qurratul ayn ibara ce ta murna, murna da farin ciki. In ka ji an ce wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salat, an sanya sanyin idanuna a cikin sallah, ma'ana murna ta a cikin sallah. Murna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake farin ciki da murna in zai yi sallah, kamar yanda yaro zaka ga yake farin ciki idan mahaifinsa ya tafi ya daɗe bai dawo ba ya dawo. Ba ma yaro ba, hatta matan gida sai ka ji suna faɗan yara, maganar yara su ma suna oyoyo oyoyo saboda murna. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam murnarsa in zai shiga sallah. To irin wannan shine murnar mahaifiyar Annabi Musa. Kai taqarra ainuha, kai taqarra ainuha wala tahzan, kuma kada ta bakin ciki. Abu ne guda biyu, ni'imomi ne kowanne da mahallinta. Sai aka fara da farin cikin, saboda wannan shine yake da alaka da faraja'naka ila ummika, domin da Allah ya dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa, wannan shine farin cikin, murnar da ta yi. Amma rashin bakin cikin da Allah ya kawar da shi, wala tahzan, shine wani abu ne daban wanda Allah bai faɗe shi a nan ba, shine Allah ya tsirar da shi daga halaka. Bai halaka ba, bai halaka ba, teku ya tafi da shi. Da Fir'auna ya ɗauke shi bai kashe shi ba, kamar yadda al'adarsa take tare da 'ya'yan Bani Isra'il. Wannan tsirar dalili ne a gare ta kan kada ta bakin ciki. To kaga wannan wata ni'ima ce daban akan ni'imar ya dawo da shi. Ya dawo da shi salin alin, babu abin da ya same shi. Domin za a iya dawo mata da shi, amma a dawo mata da gawarsa, ko a dawo da shi an nakasta shi. Amma sai aka dawo da shi da babu a hay'ar da babu abin da zai sanya take bakin ciki, babu huznu tare da ita. Wa qatalta nafsan, kuma ka kashe rai, shine Baqibti. Alqibti daga cikin mutanen Fir'auna. Alqibt su ne wanda ake cewa da turanci Copts. Copts ba kuna ji ana cewa the Coptic Church ba, cocin Kibtawa na Misra, ɗariƙar Orthodox ne, su ne asalin mutanen Misra. Asalin mutanen Misra su ma su ba abin nan ba ne, ba samiyuna ba ne, su ba jinsin samiyuna ba ne, ba daga Bani Isra'il suke ba, amma su ne suka mayar da Bani Isra'il suka zamanto bayansu.
To wanda Annabi Musa ya kashe, wanda Allah ya ce wa qatalta nafsan, kuma ka kashe rai, ran shine dan Qibti wanda yake jayayya, suke rigima da dan Bani Isra'il, da ba Isra'iliye ya nemi Annabi Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Ya nemi ba Isra'iliye da ya ga Annabi Musa sai ya nemi taimakonsa, agajinsa, ɗaukinsa akan wannan wanda yake makiyinsa ba Qibti, domin duk Qibtawa makiyan Bani Isra'il. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya zungure shi. Ba wai kamar yadda ake cewa masa mahangurba ba, dan zungura ce, alwaqs, dan zungura ce. Saboda haka kaga babu zancen niyyar kisa, amma ka san mangara ko mahangurba, ka san zai iya zama cewa shi buhul amr, dan duka ne wanda yake zai iya kisa. Amma shi abin da Annabi Musa yi ko kaɗan babu alamar kisa, dan zungura sai zunguran nan da zai yi kawai sai mutum ya faɗi, yanke jiki ya faɗi, shikenan rai ya yi halinsa. To shine kisan kan da Annabi Musa Allah yake tunatar da shi a nan. Fanajjaynaka min al-gham, sai muka isa mutuƙa wajen tsirar da kai daga bakin ciki. Me bakin ciki? Damuwar da Annabi Musa ya shiga ciki, cewa ya ji labari Fir'auna ya yi hukunci da kisasi, cewa a kamo shi a yi masa hukuncin kisa tunda ya kashe Baƙibɗe. Shine wani ya zo ya sanar da Annabi Musa, wa ja'a rajulun min aqsa al-madinati yas'a qala ya Musa inna al-mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Yace jama'a an yi assembly, an taru, suna an hada, an yanke shawara za a kashe ka, dan haka ka fita, ina yi maka nasiha. To wannan ya sanya walam sawa as-sabil, bai san inda zai je ba. Da ya fita har hanyar Madian, ya ce watakila Allah, ina ƙauna Allah ya shirya da ni tafarki miƙaƙƙe. To wannan akwai damuwa ko babu damuwa? To wannan damuwar ita ce Allah ya ce masa fanajjaynaka min al-gham, sai muka tsirar da kai daga bakin ciki da damuwarka, abinda zai tayar maka da hankali Allah ya tsirar da shi. Yana zuwa nan Madiyana shine Allah ya haɗa shi da wanda za su kula da shi. Wa fatannaka futuna, kuma muka yi maka jarabawa, launi daban-daban na jarabawa, wato jarabawa iri-iri muka yi maka. Yayin da ya taho akan hanya bai san hanya ba, ba shi da abin da zai ci, ba shi da mafaka, ba shi da gida, har ta kai matuƙa da ya zo ruwan rijiyar mutanen Madiyan, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Ubangiji na, ni fa ina cikin matsananciyar buƙata ga duk wani abu da zaka sauka min na alkhairi, duk wani abu na guzuri da zaka sauka min. To irin wannan jarabawa Allah ya tunatar da shi, wa fatannaka futuna. Waɗansu sun fassara wa fatannaka futuna wa khalasnaka khulusa, ma'ana mun tace ka tacewa, saboda wato natijar ne, domin ita fitina jarabawa ita ce take fitar da mutum. Yayin da mutum ya taso a sangare, yayin da mutum ya taso a sangare, to ba zai zamanto irin abubuwa da Allah ya bashi sun fito ba, ba zai samu irin cika ta hankali da ƙarfin zuci da ake buƙatar mutum ɗan adam ya samu ba. Shi yasa iyaye saboda nuna soyayya ga 'ya'yansu sai ga 'ya'yansu sun taso sangartattu 'yan shagwaba, ba san komai ba saboda komai yi musu aiki. Amma yayin da aka yi musu ikhtibar, aka yi musu jarabawa, aka rinka wato ɗora musu nauyi don a jarabta su a gani za su iya, to wannan takhlis ne. To shine fa'idar wannan fassarar wa khalasnaka khulusa, muka tace ka, muka tace ka tacewa, domin a fito maka da dukkan abin da zai ƙarfafa ka. Shi yasa Allah yake haka yake rainan annabawa. Wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan. To sannan kuma sai ka zauna waɗansu shekaru a cikin mutanen Madyan. Ba a fassara ko shekara nawa ba ne, amma Annabi Musa ya ce wa in atmamtu ashran fa min indi, ya ce masa wa in atmamta ashran fa min indi, in ka zaɓi ka cika shekara 10 ɗin daga gare ka ne. Saboda haka Annabi Musa ya zaɓi cika shekara 10. Saboda haka falabithta sinina, ka zauna shekaru fi ahli Madyan, a cikin mutanen Madyan shekaru 10 kenan. Thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, sannan sai ka zo a bisa abin da muka kaddara, a bisa kaddara da muka shirya maka, shine kaddarar za ka zamanto annabi in ka kai shekara 40, kuma ya zo daidai cika shekara 40.
Shine thumma ji'ta ala qadar, sannan ka zo a bisa tsarin Allah. Duk abin da yake faruwa a duniyan nan baya faruwa wai bisa haka kawai sudufa, ba kacici kacici ba ne. Duk abin da yake faruwa da tsarin Allah ne. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Mu dukkan wani abu mun halicce shi da kaddara. In kaga abu ya faru yanzu, to haka Allah ya kaddaro a yanzu din haka zai faru. Shine nan Allah yake tunatar da Annabi Musa, ka zo a bisa kaddarawar da Allah ya yi na abin da zai faru ya faru, za ka zo a lokacin da za ka ji zancen Allah an naɗa ka ka zamanto annabi. Ya Musa, ya kai Musa. Dan a daɗa ƙara tunatar da shi ni'ima aka kira shi da sunansa. Wasfana'tuka li nafsi, na yi tattalinka domin kaina, in ji Allah. Istina shine ƙira, wato na ƙira ka, na sana'anta ka, na tattalinka, na tsara ka domin kaina, in ji Allah. La ilaha illallah. To kaga yadda annabawa suke. Shi yasa bature ma kafiri wanda ba musulmi ba ya ce shakhsiyar Annabi Musa ta fi ƙarfin tatsuniya, ta fi ƙarfin ɗan adam ya yi tunanin cewar Annabi Musa wata tatsuniya ce da aka sana'anta ta ake gaya wa mutane, wanda suke inkarin wato a inganci, wanda suke inkarin annabci, the higher critics na Germany wanda aka yi su a farkon 1900s. Waɗansu malaman falsafa ne a Germany suke kiran kansu the higher critics, the high critics kai. To shine suke cewa Annabi Musa ustura ce, tatsuniya ce. Shine Paul Johnson wanda ya tarihin Yahudawa, shi Kirista ne, yake cewa ai Annabi Musa shakhsiyarsa, wato personality ɗinsa ta fi ƙarfin ya zamanto ƙirƙirar ta aka yi aka zamanto tatsuniya. To kaga a cikin faɗin Allah akwai raddi ga wannan wasqana'tuka li nafsi, na yi tattalin ka na tarbiyyan na horantar da kai domin kaina, wato domin abin da na shirya ka kai na cewar za ka zamanto annabi daga cikin ulul azmi minar rusul, kuma mu tura ka ya zuwa ga wanda ya fi kowa jabberanci a bayan ƙasa, shine Fir'auna. Saboda haka wanda zai yi wannan muhimmiyar, wanda zai yi wannan al'amarin, ka san irin shirin da Allah zai masa ba ƙaramin shiri ba ne. Don haka dukkan annabawa haka Allah ta'ala ya musu wannan shiri. Na'am.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce idhhab anta wa akhuka, ka tafi da kai da ɗan uwanka, bi ayati, da ayoyina, su ne mu'jizozi wanda na baka, mu'jizozi wanda Allah ta'ala ya ba mu Annabi Musa, su ne ayoyin nasa. Wala taniya fi dhikri, kada ku yi nawa, kada ku yi sassaci, kada ku yi sake, kada ku yi rauni fi dhikri a cikin ambatona, wato kada ku yi sake wajen ambaton Allah. To kun ga wannan ya nuna mana muhimmancin zikiri. Shi yasa a hadisin Mu'az ibn Jabal an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu yin sallah wane ne suka fi a wajen Allah? Yace wanda suka fi zikiri. Masu yin jihadi su wane ne suka fi a wajen Allah? Yace masu yin zikiri. A cikin kowane jinsin ibada wanda ya fi yawan ambaton Allah shine ne. To kaga tafiyar da za su yi tafiya ce ta Allah, tafiyar isar da saƙon Allah. Amma a cikin wannan saƙon Allah yake ce musu wala taniya fi dhikri, kada ku yi sake, kada ku yi rauni wajen ambatona, wato ku yawaita tasbihi ga Allah. Shi yasa a kowane hali mutum yake ya kasance harshensa a jike yake da ambaton Allah. In mutum ya haka dukkan mabudin alkhairi ya samu. Idhaba ila fir'auna, ku tafi wajen ku je wajen fir'auna, wato tare da mutanensa. Innahu tagha, aka sake maimaitawa. Shi lalle shi fir'auna yayi tsagawa, yayi da'awar manza, wato allanta, kuma yayi zalunci a bayan kasa, kamar yadda ya gabata wajen aya farko inda aka ce mu fir'auna innahu tagha. Fa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana wadda take mai taushi, ku gaya masa magana wadda take mai taushi, la'allahu yatadhakkaru, saboda fatan shi zai wa'aztu, aw yakhsha, ko ya ji tsoro, Zamanto mai khashiya, wato mai jin tsoron cewar wani abu mummuna zai iya samunsa. Wannan a cikin wannan akwai tarbiyya da Allah ya yi ma Annabi Musa, wa bitali da wannan kuma tarbiyya ce ga dukkan wanda zai tashi ya kira zuwa ga Allah, cewa mutum komai ɗagawarsa, komai ɗagawarsa, wannan bai fitar da shi daga sifar a yi masa ihsani wajen kiransa zuwa ga Allah. Domin haƙƙin kiran ne, ba wai haƙƙin shi ba ne. Ba ka rinka kallon ɗagawarsa ba da halinsa, ka rinka kallon kiran. Kuma ba ko da yana da ɗagawa, baka san haƙiƙanin al'amarinsa. Zai iya zamantowa lalatacce yanzu, amma Allah ya juya al'amura ya zamanto shine nagarin, kai kuma ka koma ka zama lalatacce. Allah ya kiyashe mu. To saboda wannan, kada ka taɓa raina ɗan adam, ka ƙyale ɗan adam shi da mahaliccinsa. Baka san kowa abin da Allah ya masa tanadi ba, baka san abin da zai zama to ban an jima. To shi yasa saboda wannan kai naka, meye naka haƙƙin ambaton Allah, ka isa matuƙa wajen kyautata hanyar da zaka sadar da shi. Sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana wadda take mai taushi. Shine kamar yadda Annabi Musa ya ce a idhab ila fir'auna innahu tagha. Qala a cikin suratul nazi'at, idh nada idha hal ataka hadithu Musa idh nada rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhab ila fir'auna innahu tagha. Yawa, faqul hal laka ila an tazakka, faqul hal laka ila an tazakka. Sai ya ce masa hal laka ila an tazakka, me zai sa ne ya fir'auna ba za ka tsarkake kanka ba? Ka gani, hallaka tahdhir, to ka tsarkake kanka mana ya fir'auna, wato kai wannan abin da ka yi ba. Menene fa'idar la'allahu ya tadhakkar? Domin a buɗe ƙofar tunani, wato ya zamanto ya wa'astu, shine ya tuna wato shi wane ne shi, ya tuna asalinsa, wanda wannan shine ƙofar da zai sanya wa mutum ya karɓi wa'azi. Idan ka san ko kai waye, in ka san ko kai waye. Babbar fa'idar addinai shine suka sanar da mutum wane ne shi. Ɗan atheist masu cewa babu addini, wato babban tashin hankalinsu ba san su waye ba, kuma duk wanda ya bi su haka za su jefa cikin wannan duhu, ba zai san ko shi waye ba. Pascal, ɗaya daga cikin scientists, ya ce babu abin da yake tayar masa da hankali kan cewar ba shi da ansa ga tambayoyin da dole ne sai ya san amsar su zai iya jin rayuwa ta ma'ana. Wane ne shi? Daga ina ya zo? Me ya kawo shi? Ina zai tafi in ya mutu? Ya ce duk bincikensa, duk equations ɗinsa ba za su ba shi amsar wannan. To abin da zai ba ma mutum a tadakkur shine ka san ko kai waye. La'allahu ya tadhakkar aw yakhsha, ko ya zamanto mai khashiya. Mun ambata cewa khashiya tana da ma'ana biyu, ko? Illa tadhkiratan liman yakhsha. Ma'anar ta farko ma'ana ta shari'a shine tsoron Allah. Ma'ana ta biyu ita ce ma'ana ta ɗabi'a, shine mutum ya zamanto yana jin tsoron wani abu mummuna zai iya samun sa idan bai yi tanadin wani abu ba. Kamar ka rinka jin cewar za a bincike ka, in aka bincike ka akwai jaza'i, jin cewar duk abin da kake yi wani abu zai zo maka na jaza'i. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake buɗe ƙofar shirya ga mutum. Shi yasa Allah ya ce la'allahu yatadhakkar, wato ya san kansa, aw yakhsha, ko kuma ya zamanto mai shu'uri da mas'uliya, jin cewar za a titsiye shi a yi masa hisabi. Kaga waɗansu ba su da imani na hisabi, amma suna jin cewar akwai sakamako. Kamar waɗanda suke itikadin karma. Karma, kun san karma ai ko da ake faɗa? Karma. Eh? Cewa abin da kai za a yi maka. Abin da kai za a yi maka. Wannan yake sa waɗansu mutane suke barin yin mummuna. In ka cuci wani, kai ma Allah, kai ma za a zo a cuce ka. Karma tana nan za ta bi ka. Idan kai lalata da ƴar wani, za a yi lalata da ƴar. Karma tana, wato karma ce take sawa ake yi. To waɗansu tsoron karma shine yake sanya su suke yin daidai. To wani nau'i ne na khashiya, domin mutum yana jin tsoron wani abu zai iya samun sa. To irin waɗannan hanya ce da za a iya shigar musu da imani, su karɓi imani cikin sauƙi.
Ba kamar wanda yake tantakaryar, wanda yake mulhidi, wanda bai yi imani da cewa wani abu na gabansa da zai iya tayar masa da hankali ba. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul qiyama ya ce bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Mutum abin da yake so yayi fajirci ga gabansa, wato ya ce babu lahira, babu komai, ba abin da zai same shi. Saboda haka mutum ba zai yi shegantaka yanda yake son yin shegantaka ba sai ya makance daga wannan. Ya ɗauka babu wani bincike, ba abin da zai same shi. Saboda haka yayi sharholiyarsa, ya tambelansa yanda yake buƙata. To wannan shine yan babu da addini abin da suke so kenan su gaya maka. Ka je kai abin da ka ga dama, ka je ka auri namiji, mace ta auri mace, ka yi abin nan zina da ka yi zina da yarka, duk babu wani abu, ba abin da zai dame ka.
A rayu a more.
Eh, to babu wanda yake yin wannan sai wanda yake baya jin tsoron akiba. To alkhashiya a nan da ma'anar la'allahu yakhsha aqibatahu, saboda ƙaunar ya ji tsoron ƙarshensa. Jin tsoron ƙarshe yana daga cikin abin da yake buɗe zuciya ya zuwa ga karɓar wahayi da imani da Allah. To kaga Allah ta'ala ya nuna mana a cikin nan, a cikin shiriyar da ya ba mu Annabi Musa, cewar tausasa magana tana buɗe waɗannan ƙofofin a cikin zuciyar ɗan adam. Saboda wahayi abin da yake yi kenan. Wahayi yana sanya mutum ya wa'azu, ya san shi waye. Wahayi yana sanya mutum ya samu khashiya, ya ji tsoron akiba, ya rinka jin tsoron akibarsa. To amma in aka zo da shi ta hanyar da bata dace ba, sai a kwaɗa, wato sai a wance kalar da shi. Amma aka zo da shi ta hanyar da ta dace, ta hanyar tausasawa, duk ɗan adam a ɗabi'arsa yana son wanda yake tausasa masa, sai ya karɓa daga gare shi. To wannan shine saƙon da Allah ya ba mu Annabi Musa. To sai kuma mu ji a darasi na gaba yadda muhawarar ta take insha Allah. Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم ادفع عنا شر البغاة يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا شر البغاة والملحدين. اللهم